الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddarce mu da sake zagayowa wannan rana ta Attanin, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda shi ya daidai da 18 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da ‘yan uwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahli Sunna, ƙarƙashin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na biyu a wannan gari namu na Illela, wanda ke unguwar Kanikawa. Ba don komai ba saboda a ci gaba Da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci kuma a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, kuma ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin daidai, ya kare halussan mu da kurakurai. Muna cikin Suratul Baqara. A karatunmu na shekaran jiya, da yake jiya ba mu karatu ba saboda kasancewar dama ga tsari na tafsirin wannan masallaci, ranar Juma'a, ranar Lahadi ba za a yi karatu ba, wanda shi ya tabbata mana jiya ba mu yi karatu ba. Don haka a yau insha Allah za mu tashi aya ta 125. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
To, a karatunmu inda muka aje a shekaran jiya, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Mun yi bayanai ƙarƙashin wannan aya dangane da abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim da su, kuma a ƙarshe ya cinye wannan jarrabawa. A bisa ga wannan dalili sai Allah Ta'ala ya ba shi jagoranci, ya zamo shi ne shugaba. To bayan an ba shi wannan shugabanci, sai ya nemi wannan matsayin, wannan imamar da Allah ya ba shi, kada ta tsaya a kansa shi kaɗai kawai. Sai ce, ya Allah, hadda zuriyata su ma a ba su irin wannan matsayin da ka bani, ya Allah. Allah ya ce ya yi alƙawarin zai ba da wannan matsayin da wannan makamin da wannan imama ɗin ga ainihin zuriyar Annabi Ibrahim, amma kuma sai ya istisna'i, ya toge, ya cire wasu, sai ya ce ƙala, sai ya ce la yanalu ahadi zalimi, lalle alƙawalina ba zai samu azzalumai daga cikin zuriyarka ba. Malamai suka ce wannan yana gwada mana cewa son alkhairi, ɗan adam yana son alkhairi ga zuriyarsa. Duk abin da yake na alkhairi ne, to yana son yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mai arzikin samun wannan alkhairi, to a rayuwarsa yana son zuriyarsa ma su samu wannan alkhairi. Annabin Allah ne, Annabi Ibrahim, abul anbiya, imamul muwahhidin, aka ba shi matsayi, sai ya request ya ce, ya Allah, wannan matsayin da aka bani ina son a ba zuriyata irin wannan matsayin. Wannan kinan sai ya gwada kowane ɗan adam yana son alkhairi ga 'ya'yansa, yana son alkhairi, ci gaba na duniyar lahira ga 'ya'yansa. To sai dai su annabawan Allah sun fi son alkhairi na lahira ko addini ya zama alkhairin da suke buƙata ya same su, to yana da alaƙa ne da addini kai tsaye. Wannan jagorancin ma da Allah ya ba Annabi Ibrahim, jagoranci ne wanda ya shahi matsayi a musulunci, matsayi a tauhidin Allah, matsayi a addinin musulunci, matsayi wajen jagoranta al'umma wajen tabbatar da addinin Allah. Saboda haka ya ji yana buƙatar irin wannan matsayi, to Allah ya ba zuriyarsa irin wannan matsayin. Da haka za ku dubi, idan muka dubi ƙissar annabawan Allah gaba ɗaya, za ka ga suna da irin wannan usulubi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan ya yi irin wannan requesting, ya yi gurin wannan alkhairi ya tabbata ga 'ya'yansa da zuriyarsa da ke biyo baya, kuma Allah ya ba Annabi Ibrahim, saboda galibin 'ya'yansa dukansu mafi yawansu annabawan Allah ne. Ya samu 'ya'ya annabawan Allah, ya samu jikoki annabawan Allah.
Ya samu mutanen kirki daga cikin 'ya'yansa. Don haka ga Allah ya karɓi wannan addu'ar, amma dai Allah ya ce mishi wanda azzalumi daga cikinsu ba zai samu wannan matsayin ba. To haka ma ya sake irin wannan requesting din, wannan nema ne ya samu irin wannan matsayin a 'ya'yansa a lokacin da waton ya ga lokaci ya zo na mutuwa. Allah ya gaya mana cewa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ko ya bunayya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yace ya Allah tabaaraka wa ta'ala yake ba labarin cewa Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub dukansu sun yi wasici wa 'ya'yansu dangane da riko da wannan addini, dangane da riko da wannan tauhidi, dangane da riko da wannan aqida. Sun yi ma 'ya'yansu wasici. Idan aka sai wasici, umurni mai ƙarfi, saboda ka gane cewa su bayan Allah, annabawan Allah, wato suna son alkhairi ya tabbata ga 'ya'yansu a lokacin da suke raye da ma bayan mutuwarsu. Amma wani alkhairi? Alkhairi na riko da addini. An gane ko? Ba duniya ba kawai zalla. Sai Allah ya ce to Annabi Ibrahim ya umurci 'ya'yansa wasici wanda yake mai ƙarfi da shi da Annabi Yaqub. Annabi Ibrahim ya tara 'ya'yansa, ya tara zuriyarsa. An gane ko? Yace inna Allah astafa lakumud dina, lalle Allah ya zaban muku addinin musulunci ya zamo shine addini na gaske. Ku tsaya tsayin daka, ku yi riko akan addini, ku riƙe shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu face kuna musulmai masu miƙa wuya ga addinin Allah. Kaga Annabi Ibrahim kenan. Annabi Yaqub kuma sai Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, ko kuna halarce lokacin da mutuwa, alamomin mutuwa suka halarto ma Annabi Yaqub. Idh qala li banihi ko ma ta'buduna min ba'di, yayin da ya tara zuriyarsa da 'ya'yansa ya ce me za ku bauta ma bayan na mutu? Yana jarraba su, yana musu ikhtibar ko imtihan, ya jarrabe su ya gane suna akan aqida da tauhidi ko suna iya kaucewa bayan mutuwarsa. Sai suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. To wannan idan ka dibi uslubi na annabawan Allah gaba ɗaya, za ga su mutane ne da suke so alkhairi na riko da addinin Allah. Bayan su suna riko da shi, to wannan alkhairin ya zo ga 'ya'yansu, su ma su zamo suna riko da addinin Allah. To haka ake so dukkan mutumin kirki ya yi ƙoƙari ya ainihin tsara makansa yadda zai riƙa shibka ma 'ya'yansa aƙida da tauhidi kahin barin duniyarsa. Allah ta'ala ya taimake mu. To sai Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baytiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'is sujud. Allah ya ce wa idh, katuna ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tuna yayin da ja'alna al-baita, muka sanya al-bait, ɗakin Allah, Ka'aba kenan, farkon ɗaki wanda aka fara gina ma Allah a doron ƙasa kenan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, farkon ɗaki wanda aka fara gina ma Allah a bayan ƙasa, lallati bi Bakkata ko wancan wanda ke garin Makka. To shi wannan ɗakin, ka tuna yayin da muka sanya shi masabatan linnasi, makoma ga mutane. Masaba ana nuhin marji'an, makoma. Don me aka ambace shi makoma? Gari ne ko ɗaki ne wanda bayan Allah suke zuwa wurin shi su ziyarce shi su dawo, kuma in suka dawo sai su ji suna son su koma zuwa ga wannan ɗaki. Kullum bayan Allah suna son su maimaita komawa zuwa ga wannan ɗaki don wani ibada. Martabar da Allah ya wa wannan ɗaki, idan ka zo ka gabatar da ibada ciki, ka yi abin da kake yi, sai ka je kana buƙatar ka dawo gida. Amma kuma kana dawowa gida sati ɗaya ya yawa, kuma sai ka je kana buƙatar inda sun samu ne ka koma wajen wannan ɗaki na Allah. Haka Allah ya sanya wannan ɗaki. Ɗan adam musulmi ba zai taɓa ƙoshi da zuwa wannan ɗaki ba don yin ibada. Shine masabatan linnas, marji'an linnas, makoma ga mutane. Suna son su koma Ziyarar wannan ɗaki lokaci bayan lokaci. Allah ce ka tuna yayin da muka sanya ɗakin Allah ya zama abin ziyara, abin kwankoma ziyarta kowane lokaci, inda mutum zai zo ya ziyarce shi ya koma inda iyalansa, kuma ya ji yana buƙatar ya koma inda yake. Allah ya ce mun sanya wannan ɗaki ya zama haka, wa amnan, kuma muka sanya ɗakin Allah ya zama wuri amintacce. Wa man dakhalahu kana aminan, dukkan wanda ya shiga wannan ɗaki, Allah ya ce kana aminan, ya kasance amintacce. To ina ma'ana amnan? Allah ya sanya ɗakin Allah ya zama amintacce. Malamai suka ce ana nuhin Allah ya kare ɗakin Allah, ba wani azzalimi ko abokin adawa da shi ke iya kai mai hari. Dukkan kewaye-kewaye da arnan duniya za su yi na ganin cewa sun kai ma ɗakin Allah hari, to Allah yana kare shi. Saboda hakan ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare wannan ɗaki, ya kare wannan garin. Albarkacin wannan ɗaki Allah ya kare wannan garin daga sharrin Dajjal. Idan Dajjal ya zo, sharri ne zai mamaye duniya cikin kwana 40, amma duk sharrinsa ba isa shiga cikin garin Makka ba da Madina. Allah ya kare ɗakin Allah, ya kare Makka da Madina daga sharrin Dajjal, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ma wani abokin adawa, wani maƙiyin Allah, Allah ya kare shi daga wannan ɗakin, ba zai iya kai mai hari ba. Haka nan ma Allah ya kare shi daga dukkanin wani azzalimi, domin ɗaki ne da Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin nudhiquhu min azabin alim. Kamata hi wannan garin, wannan ɗaki na Allah, da niyyar kai zalunci ko ka ƙetare iyaka, niyya kawai in zaka yi, Allah ya ce nudhiquhu, za mu ɗanɗana masa azaba mai ɗaɗi, in ji Allah. Saboda girman wannan ɗaki, saboda darajar wannan ɗaki. Idan kana son ka gane wannan, ka koma baya ka karanci tarihin Ashabul Fil, tarihin Ashabul Fil, ma'abuta giwa, waɗanda suka yi niyyar su rosa ɗakin Allah, suka shiryo dukkanin abin da ya kamata su shiryo na tanadi da makamai da kayan yaƙi da kayan rusa gidaje, duk abin da ake shiryo an riga an shiryo. Amma sun kai labari? Ba su kai labari ba. Allah ya kare garinsa, ba su iya kai labari ga wannan wurin ba inda sun kanufa. Nan take Allah ya halakar da su. Allah ya aiko tsuntsaye ɗauke da bababan mai, kuma kowane tsuntsu shi na ɗauke da sunan wanda ake son shi halaka suwa. Tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka asfin ma'kul. Allah ya sanya su kamar karmami wanda ake ci, kamar ka zama dabba, karmami sun ci sun ci, an tattaka su, an yayyage su, haka Allah mai da su. Don mi? Saboda sun nihi ɗakin Allah da mi? Da zalunci. Kuma su Ƙuraishawa tun wannan lokacin, tun jahiliya, sun san ɗaki ne na Allah, kuma Allah shi yake kare kansa, shi yake kare ɗakinsa. Shi ne sa lokacin da wannan azzalumin sarkin Habash ɗin da ya shiryo ya ce zai kai ma wannan ɗaki Allah hari, ya zo kafin ya shiga cikin garin Makka, sai ya tarar da dabbobin Abu Sufyan suna gehi, ya tattara su gaba ɗaya, haɗe su, ya ce ba zai bayar da su ba. Labari ya kai mishi, sai ya zo ya fito inda yake, ya ce ka bani dabbobi na, ba zan hana ka abin da ka tohi ba, saboda na san mai ɗakin nan shi yake kare ɗakinsa, amma ni ku dabbobi na a bani abina. Kenan kaga wannan suna da yaƙini cewa tun lokacin jahiliya wannan ɗaki na Allah ne, kuma shi yake kare kansa, shi yake kare ɗakinsa. Allah ya taimake mu. To Allah ya ce mun sanya wannan ɗaki ya zama amanan, amintacce, ma'ana ce zama cike da aminci. Wanda ya shiga cikinsa Allah zai kare shi saboda amincin da cikinsa, kuma Allah zai kare ɗakinsa daga hare-haren maƙiya Allah. A an kabutu ma Allah ya ce awala in wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah yake cewa kaga wannan da ya kare ɗakinsa shine Kaaba, ya zamanto garuruwan da a gehensa Ana tafi fisge su, ana kai musu hare-hare, amma Allah ya kare wannan ɗaki, ya kare wannan gari na Makka, ba wanda ya sai ya kai masa hari. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wattakhidhu, Allah ya ce ku riƙi min maqami Ibrahima, daga wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da yake daga ginin Ka'aba, a inda ya tsaya wannan dutsen da ya hau ya tsaya yana kallon gina tashi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya fitar da wannan takon na tsayin da ya yi. Wallahi a cikin ikon Allah kamar yanzu ne ya taka, ga nan Allah ya fitar da wannan takon. Yanzu da in ka zo ka diba a wannan glass inda an ka kewaye wannan maqam Ibrahim din, za ka ga ainihin taku na ainihin ƙawahun Annabi Ibrahim. To Allah ya ce ku riƙi wannan wurin musalla a wurin yin sallah. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, sai zamanto umurni ne ake baku. A wata kira aka ce wattakhadha maqama Ibrahim musalla, sai zamanto kamar ana ba da labari. To amma dai kira ta ce wattakhidhu tana ba da umarni ne kenan. Abin da ke tabbatar da wannan kira ta ba da umarni ita ce wato ainihin ra'ayi mafi inganci shine abin da ya tabbata daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, da yake cewa a hadisi ingantacce, wafaqtu rabbi fi thalathin, yake cewa na yi muwafaqa da Ubangiji na a cikin abubuwa guda uku. Ma'ana na faɗo wasu maganganu guda uku kuma sai suka dace da umarnin Allah ya sauka akan wa'annan ababe. Yace na zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nice ya manzon Allah, law ittakhadhta maqama Ibrahim musalla, inda ka riƙi Ibrahim maqama Ibrahim, wurin tsayin Ibrahim ya zama musalla wurin sallah. Umar ɗan Khattab yana faɗin wannan magana sai Allah ya saukar da wannan aya, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Yace kaga nan na yi muwafaqa da Ubangiji na, ina gaya ma annabi cewa ya manzo Allah, ai inda an riki maqami Ibrahim ya zama shine wurin sallah da yafi. Sai gashi Allah ya tabbata ya saukar da aya yana mai gasganta Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab ya ce an kasance lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin a saukar da ayar hijabi, kowa na shiga gidan manzon Allah. Akan haɗu gidan manzon Allah a ci abinci, a yi komai, a yi ta hira. Sai na zo ce ya manzon Allah, ya kasancewa kowa na shiga gidanka, ya dukulu fihi fajirun wa mu'minun, mutunan banza yana shiga, mumini ne shiga, wanda ba na ƙarfi yana shiga, kowa da kowa na shiga gidanka. Ya manzo Allah, inda ka riƙe hijabi ka sha makanci gidanka daga shigan mutane. Ina faɗin wannan magana nan take sai Allah ya saukar da ayar hijabi. Sai ina laka cewa
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم.
Ba ma shi ba.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة.
Ba shi ba.
يا نساء
Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina ko yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya saukar da aya hijabi. Kaga nan ma Sayyidina Umar yayi muwafaqa da ubangijinsa, ya ba annabi shawara kai tsaye, kuma sai ga Allah ya saukar da aya yana mai tabbatar da abin da Umar ya faɗi. Umar ya ce lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɓata masa rai, suka shiga cikin ainihin gira, suka shiga cikin abin nan a kishi, abin ya kai inda ya kai, sai ce ya gaya masa cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Ina ha tsammanin ha idan kuka bata manzan Allah rai har ya sake ku, to Allah zai canza mai da mata mafifici da ku, ko yana son ka fi ku. Yana faɗin wannan magana sai Allah ya saukar da wannan aya shi ma, asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Allah ya saukar da wannan aya.
Shine Umar yake cewa to na yi muwafaka da Ubangiji na a cikin abubuwa guda uku. Allah ya gafarta mana. To kenan wannan dalili na Umar shi yake tabbatar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Umarni ne kenan, ku riki muqami Ibrahim ya zama wurin sallah. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta dukkan wanda ya dawafi, kowane irin dawafi, sawa'un dawafi ne na umra ko dawafi ne na ainihin nafila ko dawafi ne na aikin hajji, in ya kare sunnar annabi ce ya koma bayan muqami Ibrahim yayi sallah raka'a biyu. Wannan sunnar annabi ce. Ka huskanci muqami Ibrahim, shi ko muqami Ibrahim yana huskanta alqibla, ka koma bayan shi kai sallah raka'a biyu. Sunna ce kowane irin dawafi kai wannan nafila raka'a biyu. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa ahidina ila Ibrahima, kuma mun kulla alƙawali, mun yi alƙawali zuwa ga Annabi Ibrahim wa Isma'il da Isma'il, domin su ne suka gina ɗakin Allah. Annabi Ibrahim shine baban Annabi Isma'il. Annabi Ibrahim kuma shine wanda ya assasa tubalin gina Ka'aba, shi ya gina Ka'aba tare da ɗansa Annabi Isma'il. Don haka Allah ya ce bayan sun ƙara gina wannan Ka'aba, mun yi alƙawali da su cewa an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Su tsalkake, an tahira baitiya, cewa ku tsalkake ɗaki na. Wani ɗaki? Ɗakin Ka'aba. Ku tsalkake shi lit-ta'ifina, saboda masu ainihin tawafi a cikinsa, wayan suke kewayensa a matsayin ibada, wal-akifina, kuma saboda masu zama a cikin Ka'aba saboda itikafi, war-ruk'i sujud, da masu yawaita yin sallah da ruku'i, kenan masu yin sallah. A tsarkake ɗakin Allah saboda wa'annan mutanen masu yin ɗawafi da masu itikafi da masu yin sallah cikinsa. To malamai suka ce nan tsarkakewa kala biyu yake. An tahira baitiya, tsarkake ɗakin Allah, a wanke shi, a sa mai turare, a tanade shi, dukkan wata ƙazanta a gusar da ita, ta yadda wanda yake ɗawafi zai ji daɗin ɗawafi ba tare da ainihin tsangwama ba, ba tare da shi cikin damuwa ba. A tsarkake shi saboda wanda inda suke zama a cikinsa domin itikafi su iya zamansa cikin natsuwa. Haka nan ma a tsarkake shi saboda waɗanda suke yin zaman suke sallah a cikinsa su samu damar yin gabatar da sallah cikin natsuwa. Nan ana nuhin tsarkakewa ta ma'ana shine a jihar dukkan wata ƙazanta. Wasu malamai suka ce tsarkakewa ta biyu shine an tahira baitiya min al-asnam, da gumaka. A tsarkake ɗakin Allah daga gumaka, domin an wayi gari a wannan ɗaki har kahin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu fatahu Makka, akwai gumki sama ga 300 da wani abu a cikin ainihin Kaaba, kuma ana bautarsa a matsayin bauta ga shi wannan gumkin kuma a cikin Kaaba. Shine sa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci garin Makka, aka samu fatahu Makka, aka shiga cikin Kaaba, ana sharo gumaka, ana bubbuge su, ana turke su, ana sharo su daga cikin Kaaba, ana hirkashe su. Manzon Allah na cewa wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Sai mutum ya samu ainihin gumki ya buge, ya turake, ya ce wa qul jaa al-haqqu, gaskiya ta rige ta zo. Menene gaskiya? Tauhidin Allah, bautar Allah shi kadai, ba ta da hada da abin bauta ba. To da haka yana ɗauka an ɗahira baitiya, a tsarkake ɗakin Allah ta hanyar wanke shi da sa mai sutura a abin nan turare, a ƙafansa shi saboda masu ibada su daɗin ibada a cikinsa. An ɗahira baitiya yana ɗaukar a tsarkake ɗakin Allah daga gumaka, gumakan da ake bauta a ainihin Ka'aba, a ture su daga yau, a bar bautarsu. Mun yi alkawali da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail cewa su tsarkake ɗakin Allah daga wayannan ababe gaba ɗaya, tsarkake ɗakin Allah daga dukkanin ƙazanta kowace iri, kuma su ainihin tsarkake ɗakin Allah daga ainihin gumaka. Wannan alkawali ne. Sai Malam Salihu Usaimin yake cewa wa ahidna wadhkur ya Muhammad Wadhkur ya Muhammad hina ja'alna al-ka'bata, ka tuna ya kai Muhammad lokacin da mun sanya Ka'aba marji'an lin-nasi, ta zamo ita ce makoma ga mutane. Shine wa idin ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. Muka ce mathabatan lin-nas, marji'an lin-nas, saboda mutane suna komawa bayan sun bauta ma Allah su koma a gida, kuma in sun koma gida sai shauƙin ɗakin ya kama su, su ji kuma suna buƙatar su dawo. Haka ɗakin Allah yake. To Allah ya sanya shi marji'an linnas, makoma ga mutane. Ya atunahu, suna zo ma ɗakin Allah, thumma yarji'una ila ahlihim, sannan su koma inda iyalansu, thumma ya'uduna ilaihi, sannan kuma su ji suna son su dawo zuwa ga wannan ɗakin na Allah. Ɗakin Allah ɗai na Ka'aba a haka. Kamar yadda muka ce, da za ka je a azumin nan, ka je ka yi umara ƙarshen wannan ɗaki, ƙarshen wannan wata, ka ƙara ki umara ka dawo gida, za ka ji bayan sati ɗau shauƙi ya kama kana inda kana da dama kana iya sake koma wannan ɗakin. Haka Allah ya sanya wannan ɗakin. A lokacin da kuma kake can, in ka ƙara ibadar kuma sai ka ji babu abin da kake buƙata irin ka dawo gida. Inda za a ƙara ma kwana biyu sai ka ji an takura maka. Idan ma ka da alhazai, to za ka ji maganganu daban-daban. Inda za a ci za a ɗauke ka gobe, gobe nan da taho ba a ɗauke su ba, to sai ka ji kuma saboda kowa ya ƙagara, kowa ya riga ya ƙoshi. Amma kuma kana ƙara rigiman nan, ka ji kawai son ɗaya ka taho gida. Da ka taho gida sati ɗai sai ka ji ina ma da a ci kana can. To haka Allah ya sanya wannan ɗaki. Wa mujma'an lahum, kuma Allah ya sanya ɗakin Allah ya zama mujma'an lahum, wurin taruwarsu fil hajji a lokacin aikin hajji, wal umrati wat tawaf, su zama wurin taruwarsu a lokacin yin umara da yin tawafi da kuma yin sallah. Wa amnan lahum, kuma Allah ya sanya ɗakin Allah ya zama wuri amintacce gare su. Dukkan wanda ya shiga Allah zai kare shi, Allah zai amintar da shi. Wa man dakhalahu kana amina. Dukkan wanda ya shiga wannan ɗaki, ko ka ta firgice, hankalinka tashe, baka samun natsuwa, kana shiga cikin ɗakin Allah zaka ji Allah ya kama natsuwa. Ba za ka sake samun wata fargaba ba ko wani tashin hankali, wallahi sai in ka baro shi. To wannan sunnar Allah ce, haka Allah ya sanya mu wannan ɗaki. La yughayyiru alaihim adu fihim, wani maki baya canza musu. Haka Allah ya sanya wannan ɗaki, ma'ana wani azzalumi baya shiga da niyya ya zalunci wanda shi zalunci a cikin wannan ɗakin na Allah. Don haka Allah ya gaya mana cewa wa man yuridu fihi bi ilhadin nudhiquhu min azabin alim. Kama yi niyyar ilhadi, ƙetare iyaka a cikin ɗakin Allah, ka tafi da niyyar zan je Makka don in samu sa'a in yanki kwagiran wani, ko in samu sa'a in ɗabe jikan wani, ka tafi da wannan manufa kawai, baka ma aikata ba, Allah ya ce nuziquhu min azabin alim, wallahi za mu ɗanɗana mai azaba in ji Allah. Saboda wuri ne amintacce, duk wanda ya zo ya shiga wurin aminci. Kai ko ka je da niyyar ka ƙetare iyaka don ka zalunci wani. Amma duk da wannan za ka yi ta ganin waɗanda babu abin da ke kai su bayan wannan sana'ar, suna biyar wurin wankanku a miƙati. Ina suka samun wawa wanda zai aje kwagiri ne da waje su jayi, ko wanda an haƙa ma wahala. To an sanya shi, Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima makanan lis-salati. Muka ce ku riki maqami Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da yake gina Kaaba, muka ce ku riƙe shi makanan lis-salati, wuri dan yin sallah. Wa huwa al-hajar alladhi waqafa alayhi Ibrahim inda bina'il Ka'aba, shine dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya a kansa a lokacin da yake gina Ka'aba. Irin abin da magini ke yi idan ya gina, idan yana gina ta fara tsawo, kun ga zai aza wani dutse, wani wuri inda zai dinga hawa saboda ya kai ainihin watan abin nan laka ko wani abin da yake aiki a cikin sauƙi. To irin wannan abin da Annabi Ibrahim ya taka ya hau a matsayinsa mai gina Ka'aba, to sai Allah ya fitar da wannan takon na tsayin da ya yi a wannan wurin. To shine Allah ya umarci mu'minai da su riƙi wannan wurin a wurin sallah.
Saboda albarkat da ke ga wannan wurin da kuma albarkar wanda ya tsaya wannan wurin, Allah ya sanya mai albarka. Muka ce ku riƙe shi don yin sallah. Shine wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da yake gina Ka'aba. Wa auhayna ila Ibrahim, muka yi wahayi zuwa Annabi Ibrahim, wa ibnuhu Isma'il, da kuma ɗansa Annabi Isma'il, shi ma mun yi mai wahayi, an tahira baiti, Allah ya ce ku tsarkake ɗaki na, min kulli rijisin, daga dukkanin ƙazanta, daga dukkanin najasa, wa danasin, da ƙazanta, siyanatan lil muta'abbidina, saboda a kare, a tsare masu bautar Allah a ciki. Shine sa a masallacin kuma ana son a riƙa gyara shi, ana sanya mai turare. Manzon Allah ya yi umarni da yin hakan, cewa a riƙa ainihin gyara ɗakin Allah, a sanya mai turare, a gyara shi, saboda masu bautar Allah su ji natsuwa a lokacin da suke bautar Allah. To Allah ya yi ma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, su da suka gina wannan ɗaki, Allah ya ce ku tsarkake ɗaki na daga dukkanin kowace irin ƙazanta ko najisa, don ya zama siyanatan lil muta'abbidina fihi, saboda kariya da tsaro ga waɗanda suke bautar Allah a cikinsa, bi tawafi haula al-Ka'ba, waɗanda suke dawafi gehen Ka'aba, aw al-i'tikaf fil masjid, ko kuma waɗanda suke zama a cikin masallaci a matsayin itikafi, don su ayi wannan don su daɗin bauta ma Allah, was salati fihi, da kuma wanda suke sallah a ciki, domin akwai masu dawafi, akwai masu itikafi, akwai masu yin sallah. To Allah ya ce ma Annabi Ibrahim da Ismail su gyara wannan ɗaki, su tsarkake shi daga dukkanin ƙazanta, a jaye gumaka, a jaye ƙazanta, a sa turare, a gyara, saboda masu bauta Allah su bauta ma Allah cikin natsuwa. Na'am, Allah yake cewa:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wa idh qala Ibrahim, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari, garin Makka, ya zamo gari aminan, amintacce, wanda Allah zai kare shi daga dukkanin tsoro da fargaba, dukkan abin da zai tayar da hankalin waɗanda ke rayuwa a cikinsa ya kuma firgita su. Allah, ka kare wannan garin, ka sanya shi amintacce, ya Allah. Warzuq ahlahu min ath-thamarati, kuma ka azurta mutanen wannan garin da 'ya'yan itace. Ka azurta mutanen wannan garin da 'ya'yan itace, man amana minhum billah, ka azurta waɗanda suka yi imani ko wanda yi imani daga cikinsu da Allah. Annabi Ibrahim yana addu'a a matsayin tawassuli saboda sun gina wannan ɗaki na Ka'aba, sun yi aikin albarka, sun yi aikin alkhairi, to suna tawassuli da wannan aikin da suka yi. Annabi Ibrahim yana addu'a bayan ƙara gina wannan ɗaki na Allah, domin malamai suka ce duk addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, ya yi ne bayan ya ƙara gina Ka'aba. Wannan dalili ne akan cewa bawa yana tawassuli da aiki na kirki, ya roƙi Allah, Allah ya yi mai sanadiyar ya yi aiki kaza. Annabi Ibrahim da ɗansa sun gina Ka'aba, sun gina ɗaki na Allah, kuma shine farkon ɗaki da aka fara gina ma Allah a doron ƙasa. To sai suka shiga suna ta addu'a: Rabbi, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zamo baladan aminan, gari amintacce. Ku gane, babu abin da ya kai muhimmancin tsaro, ba abin da ya kai muhimmancin aminci. Babban abin da Annabi Ibrahim ya fara addu'a bayan ya ƙara gina Ka'aba, Allah ya ba mutanen garinsa aminci.
Ya kama zaman lafiya, domin dukkan abin da kun sani, wallahi bayan zaman lafiya yake. Arzikin ma za a ci bayan zaman lafiya yake. Allah yana iya baku arziki, ya jarrabe ku da tsoro, ku kasa ma ci abincin, ku bar abincin ya halaka, ya tambaɗe, ya lalace saboda babu zaman lafiya. Saboda haka su mutanen kirki sun san babu abin da ya kai zaman lafiya muhimmancin ga rayuwar ɗan adam. Kafin magana abinci ya zo, sai Annabi Ibrahim ya fara addu'a akan cewa, ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamo aminan, amintacce, ba tsoro, ba fargaba, ba yaƙi, dukkan abin da zai razana su Allah ka kare su. Sannan sai ya ce, warzuqu ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billah. Ka azurta su kuma da 'ya'yan itace, amma ba kowa ba. Sai ya ce man amana minhum billah, wanda ya yi imani daga cikinsu da Allah. Sai mumine, ya Allah, ka azurta su da abinci, amma mumine daga cikinsu, ya Allah. Wannan shi ma yana gwada shauƙin annabawa da soyayya annabawa ga 'yan uwansu muminai. Kaga yana addu'a, amma kuma sai keɓance muminai 'yan uwansa, Allah ya ba su abinci, Allah ya ba su zaman lahiya. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, dukkan wanda ke zuwa ƙasa mai tsarki ya tabbatar da Allah ya karɓi wannan addu'ar. Su ba sa noma abincin, amma kuma dukkan wani abinci da ka sani na itace, to su ake kaima wanda ya kowane daraja, su ake kaima number one. In za ka ga mangwaro can, to can number one ne, na ƙasar ko number 8 na ma ko number 10. Don in ka gan shi, kai ka san ba irin mangwaron ƙasar ku ce ba. In apple ne za ka gani ka can ka ci shi, to ka san na can number 1 ne, kai naku bai ko kai ba ga number 5 ba. Duk abin da za ka gani na itace, to na ƙole ne ake kai musu, mafi daraja ne, mafi kima. Kuma su ba su ke noma abin ba, kai musu ake yi, saboda addu'a ta annabawan Allah da Allah ya yi ma wannan garin, kuma Allah ya karɓa. Allah ya gafarta mana. Shine Allah ka azurta wanda ya imani daga cikinsu da Allah, wal yawmil akhir, kuma ya yi imani da ranar ƙarshe, ka azurta su. Kun ga shi Annabi Ibrahim da ya addu'a sai ya keɓance ‘yan uwansu masu imani, saboda soyayyar da ke cikin zukatan mumini da mumini. Don haka suna son alkhairi a kansa, kuma yana son alkhairi ga 'ya'yansa, kuma yana son alkhairi ga mumini gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, ƙala, sai Allah ya ce, ba su kaɗai ba kawai, wa man kafara, hadda wanda ya kafirce ma Allah, hadda ma wanda a kafiri zan bashi, fa umattihu qalilan, shi wanda a kafirin zan je da shi daɗi ɗan kaɗan, domin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Duk daɗin da yake yankewa ya ƙare, a waye gari babu shi, ka yi hasarar imani, ba imani ba abin nan, wannan jin daɗi ne ɗan kaɗan. To hadda wanda ya kafirta, Allah ya ce za mu bashi, fa umatti'uhu qalilan, zan je da shi daɗi ɗan kaɗan, thumma aqarruhu ila azabin nar, sannan in matsar da shi zuwa ga azabar wuta. Zai ci duk abin da zai ci nan ga. Don haka ga wannan shi ya tabbatar da arzikin na Allah ba musulmi kawai yake ba shi ba, ba mumine kawai yake ba arzikin ba. Duniya ce Allah yana ba kowa ita wanda ya so, yana ba mumini, yana ba wanda a kafiri. Inna Allah yu'ta ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda ba ya so. Ya ba mumini, ya ba kafiri, ya ba mutunan banza, ya ba mutunan kirki. Amma shi imani abu ne mai tsada, abu ne mai daraja, abu ne mai kima. Wallahi ba wanda Allah yake ba imani sai wanda Allah ke so. Wala yu'tal imana illa liman yuhibbu. Bai ba da imani sai ga wanda yake so. Don haka imani in ya baka shi alama ce babbar da take gane cewa lalle Allah yana son wani. Amma baka arziki ba dalili ne da yake nuna cewa Allah yana son ka ba. Don in ka diba watakila a jihar ku wanda ya fi kowa zama fasiki shi ya kowa arziki. In ka diba a ƙasar ku kila wanda ya kowa zama fajiri shi ya kowa arziki. Wannan shi yake nuna cewa kenan ba da arziki ba soyayya ce ta Allah ba.
Yana iya ba wanda ma bai so. Amma shi imani da Allah, da yadda da tauhidin Allah, da yadda imani da manzannin Allah, da dukkanin abin da ke tabbatar da imanin musulmi, wallahi ba wanda Allah ke ba shi sai mai so ne, sai wanda Allah yake so. Allah ya sanya mu cikin wanda yake ƙauna, ya ba mu imani. Wa bi'sal masir, Allah ya ce makoma ta yi muni. Ka mutu bayan ka ji daɗin duniya, an baka arzikin, sannan kuma a ƙarshe a matsar da kai zuwa ga wuta, ka shiga wuta, to wallahi makoma ta yi muni. Jin daɗin bai amfani ba. Gara ka ji wahala a nan duniya, a gasa ka, ka huskanci jarrabawa, Allah ya kare maka imaninka, ka je lahira, ka tai aljanna. Wannan ita ce rayuwa mai kyau. Wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Babu rabon da ya kai ka shiga ka tai lahira, ka tai aljanna. Wadhkur ya Muhammad, ka tuna ya kai Muhammad, hina qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, da'iyan, yana mai addu'a, ya ce rabbi ja'al, ya Allah ka sanya Makka, Allah ka sanya garin Makka ya zamo baladan aminan, gari amintacce, min al-khawfi, Allah ka tsare shi daga dukkan abin da zai zo na tsoro ga wanda ke rayuwa a cikin wannan gari. Warzuqu ahlahu, ya ce ka azurta waɗanda ke mutanen da ke cikin wannan garin, min anwa'i thamarati, daga nau'ukan 'ya'yan itace. Allah ka ba su 'ya'yan itace nau'i nau'i daban-daban wanda za su ci su daɗin bauta ma Ubangiji. Wa khussa bi hadha ar-rizq man amana minhum billah, ko wa khassa, ka keɓance, ko wa khus, ka keɓance, bi hadha ar-rizq, da wannan arziki da zaka bayar, ka keɓance man amana minhum billahi, wanda ya yi imani da Allah daga cikinsu, wal yawmil akhir, kuma ya imani da ran lahira. Allah ka keɓance wannan arziki gare shi. Kaga na gane cewa Annabi Ibrahim yana wa addu'a, yana wa mu'mini addu'a ne, mu'mini yake wa addu'a masu imani. To amma sai Allah ya cika masa, tunda da ainihin duniya ce, Allah ya ce ko ba su ba, har wa'anda masu ma zai iya ba su wannan arzikin. Ka keɓance wannan arziki gare su. Ƙala Allah, sai Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce. Malama suka ce wa man kafara ai hatta man kafara, hadda wanda ya kafirce ma Allah, minhum, daga cikin su, fa arzuquhu fi dunya, zan azurta hanan duniya. Ba mu ba kawai, mun ji addu'a ka ya kai Annabi Ibrahim, kawa ƴan uwanka mu'mini addu'a, to sai Allah ya ce ba su ba, har wanda ya kafirce ma Allah zan iya bashi wannan arzikin. Fa umatti'uhu mata'an qalilan, zan ji yadda shi daɗi ɗan lokaci kaɗan, summa alji'uhu, sannan in mayar da shi marghaban ila azabin nar, ina mai turmuza hancinsa zuwa ga azabar wuta. Wa bi'sal marja, tir da makoma, wal maqamu hadha al masir, kuma tir da wannan matsayi, tir da wannan makoma ta zama wata ce jahannama. A baka arziki a wannan duniya, ka yi abin da kake so, ka ci abin da kake so, ka taka abin da kake so, ka yi duk abin da kake so, amma gobe alkiyama ka je wuta. Wallahi wannan makoma ta yi muni, Allah ya kare mu. Na'am, sai Allah ya ce
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Na'am. Allah ya ce wa id, ka tuna ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim yake daga wato ainihin foundation ɗin ginar Ka'aba, ba shi kaɗai ba, wa Isma'ilu, da ɗansa Annabi Isma'il, yayin da suke ɗaga tubalin gina Ka'aba, yayin da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, Allah ya karɓa mana wannan aiki. Suna aiki, ba wahala aikin suke dubi ba, a'a, suna dai kawai fata daga Allah ya karɓa musu wannan aiki. Shine sa mutanen kirki Babu abin da suke fata irin ba wai yin aiki ba, za su yi aiki, abin da aiki, amma kuma su dawo su shiga cikin ɗarɗar da tsoro, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Haka magabata suke. Shine sa wasu malamai suka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran waɗanda suka biyo su baya, kafin watan Ramadan sukan yi wata 6 suna ta roƙon Allah ya kawo watan Ramadan, suna "Allahumma ballighna Ramadan", suna ta addu'a Allah ya kai su Ramadan, Allah ya kai su Ramadan, saboda irin alkhairan da ke cikin watan Ramadan da albarkokin da ke cikin watan Ramadan, don Allah ya kawo wannan watan su yi aiki don samu wa'annan alkhairan. Sannan kuma ya ce in watan azumi ya wuce, suna wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa musu wannan aikin. Addu'a suke, "Ya Allah, aikin da muka yi a Ramadana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana." Wani tabi yake cewa shi ba aiki yake jin wahala ba, fatan Allah ya karɓi aikin shi an wahala gare shi. Ya ce saboda na tabbata idan ni aiki Allah ya shaida min ya karɓa, to ya sanya ni cikin mahujin tsoron Allah, don Allah ya ce "Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin." Abin sani lalle Allah yana karɓa aiki ne daga almuttaqin, mahujin tsoron Allah. Yace to idan ni aiki Allah ya tabbata min ya karɓa, to kinan nan Allah ya tabbata min ni ina cikin muttaqina. To shine Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suna gina Ka'aba, suna aiki, suna ɗaga tubalin wannan ginar, suna cewa, "Ya Ubangiji, ka karɓa mana wannan aikin da muke yi. Allah, muna yin sa ne dan neman yardarka. Allah, ka karɓa mana." Don haka kullum kai yi aiki, ka ci gaba da addu'a da fatan Allah ya karɓi aikin. Ba aikin ba, kana iya yin aiki, ka wahala wurin aiki, ka ɗauki lokaci wurin aiki, amma kuma ba dole ne Allah ya karɓa ba. Yana yiwa kayi aikin ne kawai Allah ya bar maka abinka, saboda baka cika wani sharaɗi ba wanda Allah ke so. Sharaɗin da ko Allah ke so shine na farko kai don Allah. Duk aikin da ka yi baka yi don Allah ba, to sharaɗi na farko wanda Allah baya karɓa aiki ya tabbata. In ko ka yi don Allah, don neman yardarsa, ba don a yabe ka ba, ba don a jinjina maka ba, ba don farin cikin wani ba, ka yi ne kawai don Allah, to wannan ka cika sharaɗi na farko daga cikin sharaɗin da Allah yake karɓa aiki. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa. A hadisul qudsi kuma manzo Allah ke cewa man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya aiki, komi wahalarsa a wurin aikin, komi lokacin da ya ɗauka wurin aikin, to amma kuma sai aka sami yayi wannan aiki ya haɗa ni da wani da wani na a cikin wannan aikin, to zan bar shi da shi da aikinsa, ba ni ba aikinsa. Sharaɗi na biyu shine koyi da manzan Allah, mutaba'a. Aikin nan da za ka yi, ka yi shi ne bisa ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya aiko shi ne saboda ya koya mana aiki na ibada. Don haka Allah ya sanya sharaɗin bai karɓa aiki sai an yi aiki irin yadda shi wannan jekaran nashi da ya aiko ya ce ya koya mana aiki, mun yi aiki yadda ya koko a'a mun yi namu ne yadda muke so, mun bar yadda ya karantar da mu. In ka yadda manzan Allah ya yi, to lalle babu shakka Allah zai karɓi wannan aikin naka. Sannan ka yi aiki ɗan kaɗan wanda ya cika wa'annan sharuɗa, komai zamansa ɗan kaɗan, to ya fi soyuwa wurin Allah bisa ka cika ainihin lokaci da aiki, ka yi aiki mai yawa amma kuma bai cika wannan sharuɗa ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu yi aiki don neman yardarsa. Yana cewa innaka antas sami'ul alim, lalle kai as-sami'u mai ji ne, kana jin aikin da muke yi ya Allah, al-alim kuma kai masani ne game da halin da muke ciki, ka san wannan aiki don neman yadda ka muka yin sai Allah. Ya Allah ya karɓa mana wannan aiki. Wannan addu'a ce Annabi Ibrahim yake yi a lokacin da suke daga ainihin watan gina ɗakin Ka'aba. Na'am, sai ce
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Na'am. Sai ya ce wadhkur ya Muhammad, ka tuna ya kai annabi Muhammad, hina rafa Ibrahimu wa Isma'ilu, lokacin da annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suke ɗaga asasal Ka'aba, watan tubali ko foundation na gina Ka'aba. Wa huma yad'uwani, suna addu'a su biyu kenan, ba addu'a Ibrahim ce kawai, da shi da ɗansa suke wannan addu'a. Suna yin wannan addu'a fi khushu'in, a cikin khushu'i, cikin jin tsoron Allah, cike da jin tsoron Allah. Suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, taqabbal minna salih a'malina, ka karɓan muna kyawawan ayyukanmu, wa du'a'ana, kuma ya Allah ka karɓan muna addu'o'inmu da muke yi. Innaka antas sami'ul, innaka anta, innaka lalle kai, antas sami'u, kai mai ji ne, li aqwali ibadika, game da ainihin maganganun da bayonka suke yi. Allah kana ji. Al'alim, kuma kai masani ne, bi ahwalihim, dangane da halukansu. To sai Allah ya ce rabbana, sai kuma suka ce ya Allah, rabbana, ya ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya gare ka. Domin musulmai ne daga islam ne, al-islam kuma shine al-istislamu lillah, mutum ya miƙa wuya, ya amince, ya yarda da dokokin Allah da tsarin Allah da duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kai, ya kuma jayu duk inda Allah da shi bai da cewa zai aikata duk abin da Allah ke so, kuma zai bar abin da Allah bai so. To ya Allah, ka sanya mu masu miƙa wuya gare ka ya Allah, ya zamanto ba mu da ja, duk hukuncin da ka yi a kanmu za mu ɗoka, duk abin da ka ce mu yi za mu yi, duk abin da ka ce mu bari za mu bari. Allah ka sanya mu zama haka. Ka diba bayan Allah ne, dukkaninsu annabawan Allah ne, amma saboda ƙanƙantar da kai, saboda ƙanƙantar da kai, tawadu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, suke cewa ya Allah ka sanya mu musulmai ne laka, mu zama masu miƙa wuya ya Allah ga dukkan abin da ka kira mu akan shi, ba mu da ja'in ja, ba mu da gardama ga dukkan abin da ka kira mu ya Allah. Allah ka sanya mu zama haka. To ya mu ma Allah, Allah ka sanya mu zama haka. Wa min dhurriyyatina, kuma ya Allah ka sanya daga cikin zuriyarmu, ƴaƴanmu da ɗiyanmu da jikokinmu su zamo a hakan, su zamo ummatan muslimatan laka, su zamo al'umma mai miƙa wuya gare ka, su zama masu biyayya, masu da'a gare ka. Kaga wannan yana ƙara tunatar da mu cewa annabawan Allah abin da suke so a zukatansu, alkhairin da suke so, to suna gurin wannan alkhairin ya zarci ya kai ga 'ya'yansu. Kuma wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗan adam yana son alkhairi ga bayansa. Kun ga can da Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, sai ya ce qala wa min zurriyyati ko? To nan ma ya saki, ya Allah, kamar yadda ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya gare ka ya Allah, haka nan ma ka sanya zurriyyar mu ta zamo ummatan muslimatan laka, al'umma mai miƙa wuya gare ka ya Allah, mai biyar dokokinka. Wa arina manasikana, ya Allah ka nuna mana ayyukanmu na ibada. Haka wasu malumma suka ce arina manasikana, ka nuna mana ayyukanmu na ibada, yadda za mu yi sallah, yadda za mu yi azumi, yadda za mu yi zakka, yadda za mu yi dukkanin abin da kake so mu yi Allah. Wasu suka ce wa arina manasikana, ka nuna mana yadda za mu yi ayyukanmu na aikin hajji, ka karanta, ka nuna mana yadda za mu yi ainihin umara, yadda za mu yi aikin hajji, yadda za mu yi dawafi, yadda za mu yi sa'ayi, yadda za mu yi dukkanin abin da za mu yi na aikin hajji ya Allah ka nuna mana. Kenan wannan aikin da muke yi bayan mun kare, abin da za mu yi shine aikin hajji. To ya Allah ka nuna mana abin yadda za mu yi aikin hajji. Innaka antat tawwabur rahim. Wa tub alaina, ya Allah ka tuban mu, abin da duk muka yi maka ya Allah muka tuba, ya Allah ka karɓi wannan tuba namu, kada ka kama mu da laifukan da muke aikatawa. Kadiba annabawan Allah makusanta Allah ne, ba sa komai sai abin da Allah ke so, amma kuma suna ƙara ƙanƙantar da kansu zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wannan saboda ya zamo darasi gare mu, ya zamo karantarwa gare mu ya ku al'umma musulmi.
Ka yi fatan ka zama mutumin kirki, kuma ka yi fatan ‘'ya'yanka zama mutanen kirki. Kar ka zama mai ƙoƙarin tsine ma ɗiyanka kowane lokaci, saboda addu'arka tana da tasiri. Addu'arka a matsayinka na mahaifi wallahi tana da tasiri. Shi ne sa ake so duk lokacin da za ka buɗe baki ka yi addu'a ta alkhairi ga ɗanka, ka roƙan mai albarka, ka roƙan mai arzikin duniyar lahira, Allah ya sanya ma rayuwa ta albarka, kuma ka roƙan mai ya zama mutumin kirki. Wannan shine uslubi na annabawa, kuma shine ɗabi'ar annabawan Allah. Saboda mahaifi addu'a ta tana da tasiri. Mu koma mu karanci tarihin bawan Allah nan Jurairu Jarir da shi da ainihin mahaifiyati. Wannan bawan Allah mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai bautar Allah. Sakamakon yana da yawan bautar Allah ya keɓance koma daji, ya yi wata runwa ba abin da yake illa bautar Allah, ya ƙaura cikin mutane. Wata rana sai mahaifiya ta zo inda yake, tana zuwa tattare da ya kabbata sallah, yana Allahu akbar, sai ga mahaifiya ta ce, ya wane, ya Jarir, ya wane, tana ambata sunan shi. Sai ce, ya rabbi salati ummi wa salati, ya Allah, ga yana cikin sallah kuma ga kiran mahaifiyata, cikin su wanne zan ɗauka, in kaɗa sallah in karɓi kiran mahaifiyata ko in ci gaba sallah? Ya ci gaba da sallah. Ta sake kira ne, ya ce, ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, ga kiran mahaifiyata kuma ga sallah ina yi. Ta kira shi har sau uku, a ƙarshe bai karɓa ba, cikin sallah. Ran ta ya ɓaci, ta yi mai mugunyar addu'a, ta ce ba zai mutu ba sai ya haɗu da baƙin cikin duniya. Kuma wannan addu'a da ta yi tana da tasiri, kuma sai Allah ya karɓi wannan addu'ar. Kadiba ibada yake yi ba, kuma saboda ibada ne ba don wulakantar da ita ne ba ya karɓi kiranta, saboda ya ga dai kiran Allah shi fi kiran kowa. Ta yi mai mugunyar addu'a, ta ji wata tetta. Saboda a gwada maka ta'asirin addu'an mahaifi, sai gashi wa'yancan da ya baro suka ƙulla mai shari. Aka yi ma wata boyar Allah ciki, cikin shege, karuwa. Suka ce ki je ki ce bawan Allah can da ya koma daji yana bautar Allah shi miki wannan cikin. Aka ƙulla fulan da ita, ta ce lalle wannan bawan Allah shi ma ciki. Ta shigo cikin gari da ciki. Wa mika ciki? Ta ce ai wane neman ciki. Wane wane? Shi wane wanda ya koma daji na saboda bautar Allah. Ashe mugu ne. Kun san mutumin kirki in ya samu matsala an fi komai yaɗawa. Kai kai ji wani ya yi kowa sallah, gemu ne in ka gane shi kamar kaza, wai amma shi ya kaza, kamar shi ma'asumi ne. Ai dan kana bawan Allah, kana bautar Allah, ba yayin da kai ma'asumi ne baka samu Allah ba. Aka yada cikin gari cewa ai shi wannan bawan Allah shi yi ma wannan bai Allah ciki, ko wata mai ta ce shi mar ciki. A ƙarshe aka ɗungumo, aka tattara, aka zo inda yake, aka isko shi, ana ta ainihin bugu ne, ana ta zagi ne, ana ta cin mutunci ne, mugun banza da shi, shi na kan danan bakin daji ba abin da kake yalla abin nan, ashe mugu kake, ga bu Allah nan kama ciki. An cika inda yake. Sai ce to Allah yana son a taimake shi kamin dukkan hukuncin da za a yi mai akan wannan aikin da an ce yayi, yana son da Allah a bashi lokaci shi sallah, ya roki Allah, sannan duk abin za ku yi muku min. Wannan bawan Allah ya daga hannu yayi sallah, yayi sallah, bayan ya sallah ya daga hannu ya roki Allah, ya roki Allah ya barrantar da shi daga wannan aiki. Bayan ya kare sai ya ce a kame jaririn. Ana kame jaririn sai ya dawo cikin ya ce, ya gulam, man abuka? Ya kai yaro, ba ne ubanka? A duniya ai baka taba ganin jinjiri ya dumi ba ko? Bayan Annabi Isa alaihi salatu wasalam baka taba ganin jinjiri ya dumi ba. Amma saboda Allah ya barrantar da wannan bawan Allah, sai ga jariri ya ce ubana wane wani makiyayi ne wanda an yana kiyo, shi yawa mahaifata ciki an kai same ni. Yana faɗin wannan sai kowa kan baki, subhanallah.
Daga nan suka tabbatar da waliyin Allah ne, masoyin Allah ne. A ƙarshe aka dawo ana ta runguma te, ana ta bashi hankuri, ana cewa za a gina mai gida, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To wannan yana nuna mana abin da ke cikinsa na karantarwa shine addu'ar mahaifi tana da tasiri. Kuma wannan abin da ya bayyana ga wannan bawan Allah ba mu'jiza ce ba, karama ce. Shi ne manzo Allah ke cewa mutum biyu ne suka yi magana suna jarirai, shine Annabi Isa alaihi salatu wasalam da wannan yaron. Allah ya gafarta mana. Don haka addu'ar mahaifi tana da tasiri ƙwarai da gaske. Mu ci gaba da yi ma 'ya'yanmu addu'a, Allah ya shirye da su. Kada rai ya ɓaci, kaga cewa ka tura makaranta, ka yi kaza, ka ba da kashi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka dawo kai da ka kai Allah ɗaya mu wannan kaza. A'a, kar kai wannan. Ci gaba da addu'a ta alkhairi, Allah ya shirye da shi, Allah zai karɓi addu'a ka da yadda Allah. Mutanen kirki suna wa 'ya'yansu addu'o'i na alkhairi. Kadiba Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, har lokacin da Allah zai halakar da duniya, yana fatan alkhairi ga ɗansa, har ma duniyar ta taho za ta tashi, ta cika da ruwa, ko ina ya cika da ruwa, jirgi su ɗaya saman jirgi, ya kira ɗansa, saboda a nuna ma ƙaunar da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Amma a ƙarshe da yake Allah bai ƙaddace da shirya ba, sai ya halaka. Allah ya kare mu. Lokaci ya ko? Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ka karɓi tuban mu ya Allah, lalle kai mai karɓar tuba ne, arrahim kun mai jin kai ne. Ya Allah, ka karɓi tuban mu. Abinda duk muka yi, ya Allah, ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allah ka shirya da 'ya'yanmu. Allah ka shirya da kannanmu. Allah ka shirya da iyayenmu. Allah ka shiryar da musulmi gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu akan tafarki na gaskiya. Allah ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya kuma ka ba mu ikon guje mata. Allah ka amintar da mu daga dukkan abin da muke jin tsoro. Allah ka amintar da mu daga dukkan abin da muke.